Wani na roƙon gafara, wani na roƙon kuɗi, wani na roƙon mota, wani kawai siyasa ma ya sa gaba. Ba abin da ya dame shi. Amma in ka je Madina ba, Allah zai maka wani nan da zuwa. Kana zuwa kabarin Annabi ce kai dakata, ba Makka bane. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum ba'dan amma an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan magana ya ji kuma ban kar ku yadda ku ɗaga murya gaban manzon Allah. La tarfa'u aswatakum wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum. Idan kuka ci gaba da rashin ladabi gaban manzon Allah, waɗannan mutanen fa da ake masu mutane ne wanda suka bar gidansu dan manzon Allah, suka bar iyalansu, suka yi su mutu dan Annabi Muhammadu. Sun daga sauti gaban Annabi, Allah ya ce kul kul kul. Wallahi in kun daga sauti gaban Annabi sai na ɓata aikin ku ba ku sani ba. Ba wai mu aibata Annabi, daga sauti a gaban manzon Allah na rashin ladabi, Allah ce sai na bata aiki. Akwai sahabi mai babban murya ya ta kuka ya daina zuwa wajen Annabi, ya ce aiki na ya baci. Sannan ya ce ina wani? Aka ce ai ya daina zuwa saboda yana da mai. Annabi ya kira shi, ai ba da kai Allah yake ba, ka ci gaba da zuwa, za ba ka yi shahada. Da sahabban suka bi, da ya faru?
Za ka tafi yanzu ne ko za
Suka bi abin da Allah ya ce, innal ladina yaghudduna aswatahum inda ulaika alladhina imtahana Allah qulubuhum littaqwa lahum.
Yanzu ba zai je ƙara
Don Allah jama'a, kullum baka je Madina baka dubi sai abin da aka rubuta a kabarin Annabi kenan har yanzu, dan kasancewa Annabi iri ɗaya ne. Ka zo gaba da magana ya Muhammad, ai da ana saukar da wa'ayi sai a ce baka da hankali, baka da hankali, kun ji Allah. To da haka da kaji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum ya rahmatullah, assalamu alaikum ya rahmatullah. Wannan ka gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana jama'a, kuna karanta Alqur'ani, kullum ana tsokanan Allah, a ce yana da ɗan, yana da abokin tarayya, a ce da shi marowaci, a ce ma an gaskiya ne ruwan dutse. Ai ba abin da Allah ya ce zai gafartawa sai dai shi ka kuma shirkai na wani ina la ya yi su ne wani ba. In ma yana so ya baka haushi, kai mai biyan zai ba mai shi dokan kuɗi ya hana ka kai. Kullum ana tsokanan Allah, bai cewa komi. Wata rana an ce yadda Allah magalolatan Allah ai marwaci ne ja man ya dawo mafso da gane ba da ana ba zagi, amma za ka zo za ka faɗa min inda na zama marwaci ne. Wani ma Allah ne zo, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim.
Ɗayan shi ma ya
Allah, in dai Muhammadu gaskiya ne, in dai gaskiya ne, to kai mana ruwan dutse mana, ko ka kawo wani azaba mai tsanani. Allah ya ce wannan dai to ni da nika yi ruwan dutse ba tambaya ba, balle har ka tambaya. To kai hakurin je ka maka da zama hannu wa annabi, ai Annabi ya ci albarkacin ka, na kira karama, ba zan canza ba, ba zan kawo rahama azaba tun kana nan ba. Sai ce to ya Allah, Annabi yana kallon za mu zo baya zai tafi. To mu na baya ga wannan gaskiya da ka ta yi haƙuri, ma kana Allah ma'azum ba kai masu istighfari ba zan daga kama don su. Kaga girmamawa ya ƙare da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka taba Annabi ka nuna mai yatsa, Allah ka yi shiru. Mummunan kalmar da aka fara gaya wa Annabi ta mallaka. Kuma wani abin mamaki da zaka ji a cikin ka duba tarihi, sunan shi Abu Lahab, kuma ya yi maulidin manzon Allah. Ka duba Anwarul Muhammadiyya. Abu Lahab nan ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne. Ya tausaya ma matan Abdullahi lokacin da mijinta ya rasu. Ranar yana da kuyan gasu wai ba ranar da aka haifi manzon Allah. Sai ga ta zo da gudu ta yi mai bishara. Mai gida, mai gida, ta faru? Ai matan Abdullahi marigayi ta haihu. Mai ta haifa? Ta haifi ɗa namiji. Ɗa namiji ka wannan faranta min rai da kika yi na ƴan taki. Ba mu da ne ke farin cikin haihuwar manzon Allah. An fa gan shi bayan ya mutu a wuta, ya ce kullum ina cikin azaba ban da ran Litinin. Ran Litinin da na yi farin cikin haihuwar manzon Allah, Allah ya kace duk kafirci na ya daga mu. To idan kafiri la'ananne wanda kullum sai an faɗi tabbata ta zo miliyan. Duniya ne an sa kuɗi.